Rundunar 'yan sanda a Katsina ta sanya ladar miliyan 50 kan wasu shugabannin 'yan fashi. An karrama ɗan agajin da ya tsinci fiye da naira miliyan 100 ya mayar. Fusatattun mutane sun fasa rumbun abinci tare da yin wawaso a Abuja. An hallaka mutum 170 a wani hari a Burkina Faso. Amurka ta kai kayan agaji karon farko ta sama zuwa Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun Fara'a TV na wannan lokaci. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta sanya ladan miliyan 50 kan wasu shugabannin 'yan fashi guda biyu. Wata sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq ya fitar, ta ce duk wani wanda zai taimaka da bayanan da za su kai ga kamo shugabannin 'yan fashin masu suna Mudi Mudi da kuma Jankare zai samu ladan miliyan 50. ASP Abubakar ya ce 'yan fashin sun kasance suna cin karensu babu babbaka a jihar ta Katsina, musamman ma a yankunan da ke ƙananan hukumomin Kankara da kuma Safana. Samar da tsaro na da muhimmancin gaske, shi yasa gwamnatin jihar Katsina da 'yan sandan jihar da kuma sauran hukumomin tsaro suka ɗauki aniyar magance duk wasu masu tada ƙayar baya da hana zaman lafiya a faɗin jihar, inji ASP Abubakar. Ya ƙara da cewa sun yi tayin bayar da kuɗin ne a ƙoƙarinsu na ganin an yi wa mutane adalci, ganin cewa batun samar da tsaro abu ne da ya rataya wuyan kowa da kowa. Ya kuma ce hakan zai sa a kawo ƙarshen ayyukan ɓata gari a jihar. Kakakin 'yan sandan ya ce rundunar na kira ga kowane ɗan jihar da ya zo ya gabatar da bayanan da za su taimaka wa jami'an tsaro wajen kama waɗanda ke sahun gaba a yin garkuwa da mutane da kuma fashi. To anan kuma ƙungiyar Izala ta ƙasa Jibwis ta karrama wani matashi ɗan agaji da ya tsinci kuɗi sama da naira miliyan 100 sannan ya mayar da su. A cikin saƙon da ƙungiyar reshen jihar Bauchi ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce matashin ɗan agaji mai suna Salihu Abdulhadi Kankiya ya taka muhimmiyar rawa wanda ya kai ga a jinjina masa. A wurin rufe taron ƙarawa juna sani na malamai masu gabatar da tafsiri, daraktan agaji na ƙasa Injiniya Mustapha Imam ya gabatar da matashin wanda ya tsinci jaka cike da maƙudan kuɗin da suka kai sama da naira miliyan 100 a Kankiya da ke jihar Katsina. Kan wannan abin ayaba ne ƙungiyar ta Izala ta karrama matashin da lambar yabo tare da bashi kyautar kujerar hajjin bana. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad ya bashi kyautar mota ƙirar bas don ya kama sana'a. Wasu fusatattun matasa sun fasa rumbun adana abinci na gwamnati da ke unguwar Gwagwa a Abuja, babban birnin Najeriya, tare da yin wasoson kayan abinci. Matasan sun yi wa rumbun dirar maikiya ne da misalin ƙarfe 7 na safe, inda suka yi wa wasan buhunan masara da kuma hatsi. Mai magana da yawun 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja Josephine Adeh ta tabbatarwa da BBC faruwar lamarin, inda ta ce tuni suka tura jami'ansu zuwa yankin domin shawo kan lamarin. Rahotanni sun bayyana cewa fasa rumbun abincin ya jawo cushewar hanyar Gwagwa Karmo, wanda kuma ta dangana da unguwar Dede da kuma wani ɓangare na Jabi. 'Yan Najeriya da dama dai na ci gaba da kokawa kan matsin rayuwa da suke ciki, biyo bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ta yi. Tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatin ta zo da su Sun jawo hauhawar farashin kayan abinci wanda ba a taɓa gani ba a baya-bayan nan. Kuna ci gaba da kallo tare da sauraron cikakkun labaran ne a taskar watsa labarai ta Fara'a TV. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Kimanin mutum 170 da suka haɗa da mata da ƙananan yara ne aka kashe a harin da aka kai wa wasu ƙauyuka uku a Burkina Faso, a cewar wani mai gabatar da ƙara. Eli Benjamin Kalibali ya roƙi shaidun gani da ido da su taimaka wajen nemo waɗanda suka kai harin a ƙauyen Kunsilga, Nolden da kuma Soro. A nasu ɓangaren, hafsoshin sojin ƙasar sun yi gargaɗin cewa za a samu ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga, ciki kuwa har da hare-hare kan birane. Sojojin ƙasar sun ƙwace mulki a Burkina Faso a shekara ta 2022, amma masu tada ƙayar baya ne ke da iko da sama da kaso 3 na ƙasar. Mr. Kalibali ya ce ƙaddamar da binciken kan hare-haren da aka kai a ƙauyukan da ke lardin Yanga a ranar 25 ga watan Fabrairu. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa gwamman mata da ƙananan yara ne suka mutu a harin. Zuwa yanzu dai ba a san kowace ƙungiya ce ta kai harin ba. To a Gabas ta Tsakiya kuwa, Amurka ta kai kayan agaji a karon farko a zirin Gaza, inda jirage guda uku suka harba wa mutane sama da 30,000 abinci daga sama. Wannan dai shine karon farko da Amurka ta kai agaji zuwa Gaza tare da haɗin gwiwar sojojin saman ƙasar Jordan, bayan sanarwar da shugaba Joe Biden ya yi na cewa za su kai kayan agaji. Shugaban wata fitacciyar ƙungiyar agaji ta shaidawa BBC cewa akwai tsananin yunwa a arewacin Gaza. Aƙalla mutum 112 ne suka mutu a yayin ribibin karɓar kayan agaji a wajen birnin Gaza a ranar Alhamis. Hamas dai yana zargin waɗanda suka kawo agajin da kisan mutanen. Isra'ila ta musanta hakan ne tare da cewa tana gudanar da bincike. Jirgin na farko na Amurka ya zo ne a daidai lokacin da wani babban jami'in Amurka ya ce tsarin yarjejeniyar tsagaita wuta na mako 6 a Gaza na ƙasa. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da tallafawar ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.